Ita ma nasa ne, duk wanda ya bashi dukiya aro ya bashi, bai isa ya tafi da ita yadda yake so ba, sai yanda wanda ya bashi aron yake so. In ya bi shi yanda yake so, to zai samu alheri a nan, kuma sannan ya samu a can. Amma in ya bi barauniyar hanya wajen samu, to ya faɗi. Sannan in ya samu ya kuma kashe ta inda ransa yake so, shi ma ya faɗi. Dole sai ya bi hanyar da ice a bi a tara, sai kuma ya bi hanyar da ya ce a bi a kashe. Saboda haka wannan shi ma shine mulki na haƙiƙa. Sannan gidaje su ma, duk wanda ka gan shi mai gida, to aro aka bashi. Gidan nan amana ce, kiwo aka bashi, kuma sai an tambaye shi. Yasa Annabi alaihi salam ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal waladu fi mali abihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Annabi alaihi salam ya ce dukkaninku mai kiwo ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Sai ce shugaba a masarautarsa kiwo Allah ya ba shi, kuma sai ya tambaye shi kiwon da rawukansu da abin da suka mallaka da zaman lafiyarsu da nutsuwa da yana hannunsa, sai kuma an tambaye shi. Sannan mai gida a gidansa kiwo aka ba shi na iyalin gidan, sai an tambaye shi zare da abawa abin da yi. Mace a gidan mijinta kiwo aka bata na wannan gidan, ba miƙe ƙafa ba, ba kuma neman ta zama ita ce sama da kowa a gidan ba. A'a, amana ce, kuma sai ta sauke, kuma sai an tambaye ta. Ɗa a dukiyar mahaifinsa ko yaro a dukiyar ubangidansa, amana aka bashi, kuma sai an tambaye shi. Sai Annabi alaihi salam ya sake maimaita ya ce: "Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ko nan ku kiwo aka bashi, kuma sai an tambaye shi abin da aka bashi kiwon. Sannan gaɓoɓi na mutum su ma amana ce, ba nasa ba ne. A dukkaninsu wadi'a, ajiya ce. Shi yasa mai risala yake ce: "A'anana Allahu ala ri'ayati wada'ihi." Allah ya taimake mu a bisa kiyaye amanar da ya ba mu ta ajiya. Su ne gabbai. Ji amana ce, sai an tambaye mutum. Gani sai an tambayi mutum. Furci sai an tambayi mutum. Hannu sai an tambayi mutum. Ƙafa sai an tambayi mutum. Al'aura sai an tambayi mutum. Sannan abin da ya zuba a cikinsa shi ma sai an tambaye shi. Su ne guda bakwai, daidai da ƙofofin jahannama. Laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi bakwai. Kowace ƙofa akwai laifin da mutum zai yi da cin amana da ɗaya daga cikin wannan gabar, akwai ƙofar da zai shiga. In ya ci amanar ido, to akwai ƙofar da ake shiga jahannama ta cin amanar ido. In ya ci amanar kunne, akwai ƙofar da zai shiga wacce take da an tantance ta, an ware ta saboda masu cin amanar kunne. Wanda ya ci amanar harshe, akwai ƙofar da zai shiga ta ita. Wanda ya ci amanar al'aura, akwai ƙofar da zai shiga ta ita. Wanda ya ci amanar hannu, akwai ƙofar da zai shiga. Wanda ya ci amanar ƙafa, shi ma akwai wanda zai shiga. Saboda haka bai isa ya abin da ya ga dama ba, ko ya ɗauki wata gaba ta sai ce ya bayar, shi ma bai isa ba. Jini da kuke ganin in mutum ba shi da lafiya ake ɗauka a bayar, shi mai ba da jinin bai isa ba ai, nan ba nasa ba ne, na Allah ne. Abu ɗaya sa shari'a ta yadda, saboda Annabi alaihi salam ya zo da shari'ar ceto rai, shi yasa idan yana da jinin za a iya ɗauka, ba don wai shi ne ya isa ya bayar ba, sai don Allah ne ya yadda ai haka. To sannan amma da zai ce in ya mutu a ɗau zuciyarsa a bayar ko ƙodarsa ko wani abu, wannan shi ma bai isa ba. In ya mutu a wannan gabar, to matsala ta shiga, kuma a cire kuma a sa wa wani wata matsala ce. Wannan fikihu ne zai tattauna ya magana a kansa, ba ni zan tattauna wannan ba. Saboda haka wayannan abubuwan dukkaninsu amana ne, na Allah ne, kuma sai ya tambayi mutum a kansu. To.